To jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryen BBC a nan London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. A karon farko a cikin shekaru fiye da 60, iyalan da yaƙin Koriya ya raba da juna sun haɗu a wani yanayi mai sosa rai. Ana ci gaba da jimamin mutuwar tsohon magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya Kofi Annan, wanda ya rasu shekaran jiya. A Ghana, tsananin ƙarancin motocin asibiti ya sa ana amfani da kekuna na musamman don ceton rayuka a yankunan karkara. A karon farko a cikin shekaru 3, wasu ƙarin iyalan da yaƙin Koriya ya raba da juna sun haɗu da 'yan uwansu. Mutanen sun kwashe fiye da shekaru 60 ba su ga 'yan uwan nasu ba. Jagoran Koriya ta Arewa Kim Jong-un da shugaban Koriya ta Kudu Moon Jae-in sun amince da ganawar ta baya-bayan nan ne a lokacin taron kolin da suka yi a watan Afrilu. Ga dai rahoton Aisha Sharif Baffa.
Sun shafe fiye da shekara 60 suna jiran wannan lokacin, don haka wasu ma sun rasa da cewa farin cikin haɗuwar kuma na tattare da baƙin cikin shekarun da aka kwashe ba a ga juna ba. Da yawansu na ɗauke da hotunan da za su taimaka musu wajen iya gane 'yan uwansu. Amma waɗannan su ne 'yan kaɗan ɗin da suka taki sa'a. Rabin iyalai 130,000 da ke jiran ganin 'yan uwansu sun mutu kafin wannan dama ta zo. Kim Yun Suk ta tuna da lokacin da ta ga ɗiyarta a karon farko a cikin sama da shekaru 60. Amma bayan haɗuwar ta wani ɗan takaitaccen lokaci, nan da nan kuma sai aka sake rabuwa.
그래서 붙들고 왔는데
Da lokaci ya cika sai na saki hannun ɗiyata, sannan na shiga cikin bas. A lokacin da na zauna sai na kasa magana, ban iya cewa uffam ba.
살을 떼놓은 거지 그러니까.
Sai na ji kamar na yanke wata tsoka daga jikina. Duk wanda ya taɓa haihuwa ya san abin da nake nufi.
Yoon Hyung-gyu na ɗaya daga cikin mutum 88 da aka zaɓa a wannan karan. An kira shi aka faɗa masa cewa zai gana da ƙanwarsa. Rabon da ya ganta kusan shekaru 70. Da tsakar dare ya tsere daga Koriya ta Arewa, inda ya bar 'yan gidansu. Ya yi yaƙi a lokacin yaƙin Koriya, kuma yana baƙin cikin yadda ake a raba a yanzu.
Ina son na faɗa duniya cewa kamata ya yi a ƙyale iyalan da suka rabu su gana duk lokacin da suke so, a madadin yadda ake yi yanzu inda mutane kaɗan ake baiwa dama.
Baya ga kawo farin ciki, wannan ganawa za ta tuna wa 'yan yankin Koriya a dukkanin ɓangarori cewa wannan yankin ba zai taɓa mantawa da baƙin cikin rabuwa ba.
Ta za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Gwamnatin Ghana ta sanar da zaman makoki na kwana 7 sakamakon rasuwar Kofi Annan a ranar Asabar bayan gajeruwar rashin lafiya. Shekarunsa 80, kuma shine sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya na farko daga yankin Afirka na kudu da hamada Sahara. A nan gaba za a yi jana'izarsa. Ga Ibrahim Mijinyawa da ƙarin bayani.
Har yanzu mutane da dama a Ghana na juyayin mutuwar Kofi Annan. An dai ayyana makokin mako guda domin tunawa da mutumin da ya nuna kwarjini, sannan kuma ake yaba masa saboda ɗaga martabar Majalisar Ɗinkin Duniya a siyasar duniya. An gudanar da shiru na minti guda a ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke birnin Geneva. Miliyoyin mutane a faɗin duniya sun san shi a matsayin jami'in diflomasiya, ɗan ƙasa na gari kuma mutumin da ya lashe kyautar Nobel ta zaman lafiya. Amma ga Irene, Kofi ɗan uwa ne kuma jininta ne.
Honestly speaking.
A gaskiya yana da babban matsayi a wajena, saboda mun tashi tare a gida ɗaya. Muna can a lokacin da ya tafi Amurka, amma duk da haka mun ci gaba da magana, kuma a duk lokacin da na san zai zo gida, sai na ji kamar na fi kowa a duniya.
AC yayar Kofi Annan ce kuma ta bashi shekaru 10. Ta ce mun yi rashin wani abu mai daraja, amma za mu bar komai a hannun Ubangiji. Muna jiran Kofi ya dawo. Ya faɗa min cewa zai dawo, amma sai aka kira ni aka ce min ya rasu. An saukar da tuta ƙasa-ƙasa a Majalisar Ɗinkin Duniya a yanzu.
A matsayin wata alama ta girmama tasirin da Kofi Annan ya yi.
I, Kofi Annan,
Ya dai riƙe muƙamin babban sakataren na Majalisar Ɗinkin Duniya tsawon kusan shekaru 20, inda ya yi wa ƙungiyar garan bawul.
African south of the Sahara not being
Ya zame mana abin alfahari sosai, saboda ya canza tunanin da ake na cewa 'yan Afirka ba za su iya riƙe muƙamai ba, kamar yadda ya taka rawar gani, mu kuma muka yi farin ciki sosai.
Kofi dai ya sadaukar da rayuwarsa ga yi wa al'umma aiki. Duniya dai ta canza tun ranakunsa na farko a ofis, inda a lokacinsa ne Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi ƙoƙarin warware rikicin Bosnia da yaƙin Iraki da rikicin Siriya da ma wasu tarin ƙalubalen.
To bari kuma mu ga wasu labaran duniyar. Papa Roma ya yi Allah wadai da abin da ya kira aikin ashar da fada-fada suka yi na yin lalata da ƙananan yara. A wasiƙar da ya aike wa dukan 'yan Katolika, Papa Roma ya yi kiran da a kawo ƙarshen rufa-rufar da ake. A makon jiya wani rahoto ya ce malaman cocin fiye da 300 a jihar Pennsylvania ta Amurka sun ci zarafin yara fiye da 1,000 a tsawon shekaru 70. Lauyoyi a Chadi na ƙalubalanta haramcin da aka yi wasu hanyoyin sada zumunta na intanet watanni 5 da suka wuce. An dai toshe Facebook ne da WhatsApp da Twitter da dai sauransu. An ɗauki matakin ne bayan wani taron ƙasa da ya ba da shawara a sauya tsarin mulkin Chadin don shugaba Idris Deby ya ci gaba da mulki har zuwa 2033. A Ghana, rayukan mata masu juna biyu da jarirai na fuskantar barazana sakamakon rashin isassun kayan aiki a ɓangaren lahiya. A ƙasar akwai motocin asibiti 55 kawai domin mutane fiye da miliyan 28, galibinsu kuma a birane. Marasa lafiya a karkara suna dogara ne da wasu kekuna na musamman yayin da suke cikin mawuyacin hali. Ga dai rahoton Haruna Shehu Mararraba Jos.
Priscilla Solomon tana zaune ne a Kolik da ke arewacin Ghana. Bata daɗe da haihuwar ɗanta na farko ba. Da ba dan masu keken maza na kai mutane asibiti ba, da watakila ta rasa ɗan nata.
7 o'clock.
Da misalin ƙarfe 7 na yamma ne na fara naƙuda. Sai ne magana da surukata, ta kira mun mai keken maza ya kai na asibiti mafi kusa wanda ke da nisan kilomita 10.
Rashin kyawun hanya a wannan yanki na Ghana ya sa akwai manyan ƙalubale wajen samar da kiwon lafiya na gaggawa. Waɗannan motocin asibiti ne da aka yi amfani da su a wannan wuri, to amma yanzu sun lalace. Dibet Elizabeth ungozoma ce a wannan asibiti.
Pregnant women use
Mata masu juna biyu suna zuwa nan a kafa daga wurare masu nisa, wasu kuma su suke tuko kansu a kan keke, wasu kuma mazajensu ke kawo su. In sun zo suna mana kukan mara suna ciwo.
Akasarin mace-macen da ake samu a arewacin Ghana sakamakon rashin ababen hawa ne na kai mutane asibiti. A yanzu tsarin sufuri na maza yana taimakawa.
Idan mutum bai da lafiya sosai ko a lokacin naƙuda, lokaci yana da mahimmanci. Ana samun tsaiko sosai wajen neman abin hawa zuwa asibiti, ƙila ma a rasa ran jariri ko mahaifiyar. Shi yasa ma muke ƙoƙarin rage tsaikon da ake samu.
Yayin da wannan tsari zai iya zama wani mataki na wucin gadi na tseratar da rayukan mata irin su Priscilla, akwai buƙatar gwamnati ta samo mafita ga matsalolin da suka dabaibaye kiwon lafiya na gaggawa a wannan yanki na ƙasar ta Ghana.
To a fagen wasanni kuma, Crystal Palace na karawa yanzu haka da Liverpool a gasar cin kofin Premier League. An dawo daga hutun rabin lokaci kuma Crystal Palace na nema, amma Liverpool ta ci ƙwallo ɗaya. Duk da cewa Liverpool ɗin tana daga cikin waɗanda ake ganin za su yi rawar gani a kakar wasannin. Manajan Palace Roy Hodgson ya ce yana da ƙarfin gwiwa za su lashe Liverpool ɗin. Hukumar ƙwallon ƙafar Najeriya NFF ta kauce wani haramci na FIFA bayan ta amince da mutumin da FIFA ke marawa baya a matsayin shugabanta. NFF ɗin ta sanar da naɗin Amaju Pinnick mintuna 22 kawai kamun cika wa'adin da aka bata. FIFA ta yi zargin an sa siyasa wajen naɗin. To za ku samu dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara akan labaran a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. To amma yanzu Aishatu Musa ke muku fatan alheri daga nan London.